Qala rabbi inni zalamtu nafsi.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
Allah ta'ala ya ce qala rabbi, sai Annabi Musa ya ce ya Allah mahalicci na. Wannan ita ce addu'a annabawa. Annabawa kaf din su da za su roƙon Allah suna roƙon Allah da rabbi ne. Duka dukkan annabawa gaba ɗaya. Annaba Adam shi ya fara ya ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Suka ce ya Allah, ya mahalicinmu, mun cuci kanmu, in baka gafarta mana ba, in baka tausaya mana ba, ya Allah, wallahi za mu kasancewa daga cikin masu tabewa. Kaga wa suka kira? Yawa. Annabi Nuhu ma Allah ya ce wa qala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Annabi Nuhu alayhi salam ya ce ya Ubangiji Allah, kada ka bar wani mazaunin kasa daga cikin kafirai a doron kasan nan. Kaga shi ba wa ya kira? Rabbi. Saboda haka kusan kowa cikin annabawa in ya tashi yana kiran Allah. Wa Zakariya idh nada rabbahu, ka tuna annabi Zakariya lokacin da ya kira Ubangiji shi. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu bi nusbin wa adab. Ka tuna annabi Ayyuba lokacin da ya kira Allah mahalicci, ce ya Allah mahalicci, lalle ni shaidan ya same ni da wata azaba. Ko anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin, cuta ta same ni kuma Allah ta'ala kai ne mafi jinkan masu jinkai. Saboda haka duk annabawa suna kiran Allah ne da rabbi. Kuma addu'a da manzan Allah ya fi yawan karanta cikin Qur'ani ita ce rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana qina azaban nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga rabbana ke akwai ciki. To saboda haka wato akwai sirri a cikin wannan wanda ya kamata kowa ya riƙe duk lokacin da za a yi kiran Allah subhanahu wataala, to ya kira Allah da rabbana ɗin nan. Kuma ga rabbanoni na cikin Alqur'ani: rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana وانصرنا على القوم الكافرين، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد، ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين، ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين، ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، قل سبحانك ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا، ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، ربنا وآتنا ما وعدتنا تزوى كالشي، ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين، ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Ga sunan birjik, dukkan su addu'o'i ne karɓaɓɓu wanda ya kamata duk lokacin da za mu roƙon Allah subhanahu wataala mu zanki kiran Allah subhanahu wataala da wannan suna nashi na Ar-Rabbu. Shi yasa Annabi Musa ya ce Rabbi, ya ce ya Allah, asalin Rabbi ya Rabbi, sai aka shafe ya din kuma aka shafe ya ta biyu, da ta farko da ta biyu duka aka shafe su. Qala rabbi inni zalamtu nafsi. Annabi Musa ya ce ya Allah mahalicci na, lalle ni na zalunci kaina, na yi ma kaina ba daidai ba da wannan aikin da na yi, ma'ana saboda kashe rai da na yi na cuci kaina, domin kashe rai cuta ce babba, babban zalunci ne. Faghfirli, Allah ka yi mani gafara, ma'ana Allah ka yafe mani, kada ka kama ni da wannan laifin da na yi.
Domin ba da gangan ne ba ya Allah, amma duk da haka nan Allah subhanahu wataala ina roƙonka ka yahi mani, kuma Allah kada ka kama ni da wannan laifin. Ka san kamun Allah game da laifi bai da daɗi. To saboda Annabi Musa alayhi salam yana da dawa mustajaba, annabi ne daga cikin annabawan Allah. Allah ya ce fa ghafara la.
Allahu akbar.
Shikenan ya kira Allah ya gafarta mai, sai Allah ya mishi gafara. Innahu, lalle shi Allah, huwal ghafuru, Allah ta'ala shine mai yawan gafara, mai kai matuƙa wurin gafara, ta yadda duk laifin da kai ma Allah in ka ce yafi masu yafi mashi. Babu wani wanda za a tsayawa ana cewa bari a jinkirta, bari a saurara, bari a diba a ga ya kamata a yafi maka ba. A duk lokacin da ka roki Allah gafara, Allah zai yafi maka. Shine al-ghafur. Allah shine ghafuru, kuma shine al-ghaffaru, kuma shine ghafiru. Duk sunayen Allah ne. Wannan kuma yana nuna mamu bayan ka roki Allah subhanahu wataala, ka yi tawassuli wurin kiran Allah ta'ala, to kuma ana so ƙarshe abin da ka roki Allah subhanahu wataala da shi ka cika roƙonka da shi. Me Annabi Musa ya roƙa? Faghfirli faghfara lahu innahu huwal ghafurur rahim. Domin Allah ta'ala mai yawan gafara ne. Duk zunubai gaba ɗaya Allah ta'ala ya ce in dai ka tuba to Allah subhanahu wataala mai yafi maka ne. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Allah ya ce lalle ni mai gafara ne ga dukkan wanda ya tuba, yayi imani, ya aiki na ƙwarai, sa'an nan ya shiryu. Allah ya ce zan gafarta mai zunubin shi. Ar-Rahim, Allah subhanahu wataala shine mai yawan rahama. Shi ma rahama shi ta kai matuƙa, rahama ce wasu at kulli shay, ta ishi komi, dukkan komi gaba ɗaya, da sammai da kasai da rana da wata da taurari da aljannu da mala'iku da mutane da kowa da kowa, duk suna shan rahama Allah ne. Dukkan su gaba ɗaya ƙarƙashin rahama Allah subhanahu wataala suke. Shi yasa mala'iku suka ce rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Suka ce ya Allah mahalicinmu, ka yalwaci komi da rahama, kuma ka yalwaci komi da sani. Allah ya san komi, kuma Allah yana ma kowa rahama. Wanda Allah ya ce Allah yana da rahama guda 100. Ɗari ɗari cif ke ga Allah subhanahu wataala, guda ɗaya Allah ya sauko duniya. Da ita muke ci, mu sha, mu yi aiki, mu yi kasuwanci, mu ci riba, mu yi haihuwa, mu kara aure, mu samu ci gaba, duk abin da za mu yi cikin rama guda ɗaya muke. Ina rama 100 ba ɗaya take? Tana lahira, Allah ya aje ta a cikin aljanna ga waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah. To saboda waccan rama ta yi yawa, shi yasa babu wahala cikin aljanna. Babu wahala, babu takaici, ba bakin ciki, ba damuwa. Ba za ka zo ka iske ɗan aljanna ya tagumi ba, ko wani ya bata mashi rai, duk babu wannan, ba wanda zai bata maka rai. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Duk wata muguwar magana da za ta bata ma rai irin ta duniya, to aljanna babu ita. Ba wanda zai zage ka, ba wanda zai ci mutuncinka. Yana da ma lokaci, shagali ya ishe shi, komi yana da dama. Nan duniya mai ke sa a ita wulakanci, ana cin mutunci yawa. To duk wani abu, duk wata keta da wata damuwa da wata hasada da kake jin wani dan uwanka ya wuce ka, bari ka huce haushi wurin cin mutunci gare shi, duk babu shi aljanna. Kuma komai an baka. Wa nazana ma fi suduri min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Duka Allah subhanahu wataala duk wani abu na kyashi na damuwa tsakaninka da ƴan uwanka musulmi, duka Allah ta'ala cire maka shi. Kun zama ƴan uwan juna, kuna bisa gadaje kuna ta kallon junanku kawai, ana ta shagali. Saboda rama Allah subhanahu wataala. Nan ma rama Allah subhanahu wataala cikin ta muke. Duk wanda ka gani matuƙar da yana da rai, to ƙarƙashin rama Allah subhanahu wataala ita yake sha. To Allah subhanahu wataala mai yawan rahama ne, rahama shi ba ta da iyaka. Allah ya kara mana ita.
Annabi Musa ya ci gaba da cewa qala rabbi bima an'amta alayya.
قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Allah ta'ala ya ce qala, Annabi Musa ya kara cewa rabbi, ya Ubangiji Allah, bima an'amta alayya, saboda a dalilin sanadin ni'imar da kai mani, saboda kai mani ni'ima, kai mani ni'ima.